أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفينا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai ɗimbin albarka mai suna Darul Ilimi, yau magamu Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da kawo muku wani darasi sabo fil, wanda wannan littafi daga cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya Talib Abul Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, wanda insha Allah za mu tashi ne yau darasi ne na 49, wanda insha Allah muna cikin daga cikin sunnoni na sallah, sai muka dan dakata saboda wasu uzurruka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Idan Allah ta'ala insha Allah ta'ala za mu daura daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a daidai inda malamin yake cewa alhadiyata asharata, wato sunna ta 11 daga cikin sunnonin sallah, qaulu sami Allahu liman hamida. Mutum ya ce sami Allahu liman hamida sunna ce daga cikin sunnonin sallah, lil imami ga limami, wal fazzi da kuma mai yin sallah shi kadai. Yanda abin yake shine, idan liman yana jan mutane sallah, yayin da zai dago daga ruku'i, in ya ce sami Allahu liman hamida, mamu da suke bayansa, imma mutum biyu ne, imma ɗaya ne, imma 50 ne, imma 100 ne, imma 1000 ne, dukkansu zai su ce Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Duka waɗannan sigogi guda huɗu sun tabbata daga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a lokacin da liman ya ci sami Allahu liman hamida, waɗanda suke koyi da shi sai su ce rabbana wa lakal hamdu. Wal fazzi da kuma mutum mai yin sallah shi kaɗai. Idan ka kasance kana yin sallah kai kaɗanka, sallar nafila ce kake yi ko sallah ta farilla, a lokacin da zaka ɗago daga ruku'i, in ka ce sami Allahu liman hamida, sai ka sake cewa rabbana walakal hamdu, duka biyun kai zaka hada. Dalili shine kai ai kana yin sallah ne kai kadai. As-saniyata asharata wa salisata asharata, sunna ta 12 da kuma ta 13, ar-raddu alal imami, mayar da sallama ga limami, warraddu ala man ala yasarihi, da kuma mayar da sallama ga wanda yake hagunsa. Mukaddara yanzu muna sallah a cikin jam'i, ko in ce ina sallah a cikin jam'i, sai ya zamanto dama da haguna akwai wato waɗanda muka yi sallan nan tare da su, sai ga limami a baya. Idan na zo yin sallama, to sallama ta tahalili, sallama ta farko ita ake cewa taslimatu tahalili, sallama da za ta halatta maka fita daga cikin sallah, sallama da za ta halatta maka yin magana da kowa, sallama da za ta halatta maka kai kasuwanci. To ita wannan sallama ana bukatan ka yi ta a bayyane, ka ce assalamu alaikum, shikenan. Yanzu sauran sallama guda biyu da suka shaura, idan har Allah ya sa akwai wani a hagunka, sai kai wani sallama a hankali, assalamu alaikum, sai kuma liman a can gabanka, assalamu alaikum. To wannan sallama su ma mustahabbi ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai ya ce arrabi'ata asharata, wato sunna ta 14 daga cikin sunnonin sallah, aljahru, bayyana wa bi taslimati tahlili, wato da sallama ta halattawa, sallama da za ta halatta maka yin magana fakat kawai. Ta wannan sallama ta farkon nan ita ce ake son a yi ta a bayyane. Alkhamisata asharata, na 15, al-insatu lil imami, shauraronka ga limami sunna ce daga cikin sunnonin sallah.
Idan liman yana karatu a bayyane, yayin da liman yake karatu a bayyane, misali raka'o'i biyun farko na sallar magariba, raka'o'in biyun farko na sallar isha'i, baki ɗayan sallar asuba, baki ɗayan sallar juma'a, to waɗannan wato a lokuta ko in ce waɗannan raka'o'i, idan liman yana karatu a bayyane, to sauraronka ga liman wannan hukuncin ka ɗaya yake da wanda yake karatun. Rashin sani ne, ƙarancin ilimi ne, ƙarancin bincike ne, sai ka ga waɗansu liman yana karatu su ma suna karatu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da mu. Sunna ce daga cikin sunnonin sallah, amma duk lokacin da liman yake karatu a ɓoye, to kai karatu, yin karatunka a wannan lokacin kai kuma mustahabbi ne. Kun ga abin da malam ya faɗa, ya ce alhamisata asharata, na 15 daga cikin sunnonin sallah, al-insatu lil imami, wato mutum ya shaurari liman fi ma ya jaharu fihi, yayin da limamin yake bayyanar da karatun. As-salisata asharata, na 16, as-sutratu lil imami, sanya sutura ga limami, wal fazzi, da kuma mai yin sallah shi kadai. Idan liman ya zo zai yi sallah, zai jagoranci mutane sallah, in ya zamanto inda za su yi sallan nan a fili za su yi, saboda kada wani ya zo ya wuce a daidai inda limami zai sa goshinsa, sai ya zo ya kafa ɗan wani icce, ɗan wani sanda wanda girmansa kaman girman sandan mashi, tsawonsa kuma tsawon zira'i. Sannan kuma ya zamanto wannan sanda mai tsarki, ba wanda yake mai ɗauke hankulan mutane ba. Ma'ana kar a sa sanda wanda yake da ado a jiki, domin wani sai ya shagala da kallon wannan sandar. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Shine malam ya ce wa ya asammu, zai yi aikata laifi, almaru baina yadayil musalli, mai wucewa ta gaban mai sallah, idza kana lahu manduhatun, idan har shi mai sallan akwai wannan sandan a gabansa. Akwai lokacin da shi mai sallan shine zai aikata laifi. Mai sallah misali da gangan ya san wannan wurin ana wucewa a wannan gurin, sai ya zo bai sa sutura ba, ya zo ya kama yin sallah, sai aka zo aka wuce ta gabansa. Kaga wanda ya zo ya wuce ta gabansa bai aikata laifi ba. Ko kuma mai sallan ya zo ya sa wannan sandar yana sallah, wani sai ya zo ya wuce tsakanin mai sallan da wannan iccen da ya sa, to shi mai sallan ne, mai sallan bai da laifi a wannan lokacin, mai wucewan shi yake da laifi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Asabi'ata asharata, na 17 daga cikin sunnonin sallah, azza'idu ala ma yasa'u salama, yin ƙari bisa ga abin da zai yalwaci yin sallamar. Misali kun ga a raka'a ta biyun farko idan aka yi tahiya aka kai bakin abduhu wa rasuluhu, abin da ake buƙata a wannan lokacin a miƙe. Domin haka koyarwar manzon Allah yake, in ka karanta daga attahiyatu lillah har zuwa abduhu wa rasuluhu a raka'a biyun farko, kawai sai ka miƙe ka ce Allahu akbar. Idan ka cikoto sauran raka'o'i biyu da suka shaura ko raka'a ɗaya da ta shaura in sallar magariba ce misali, to ba za a zanna a yi tahiya ta ƙarshe ba kenan. To idan ka kammala tahiyarka, ana son kai wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama salati. Bayan kai masa salati, to akwai addu'o'i da aka shar'anta wanda za ka yi. To shine bukatan da ake yi idan ka zo ka tahiya ta ƙarshe, ana bukatan ka ɗan ja zaman kaɗan, kada in a matsayin ka na liman, in kai na liman ne, kada ka ja zaman wato ya tsawaita ta yanda har masu koyi da kai za su kosa. Wato ibada in za a yi, a yi ibada tsaka-tsakiya, kada a yi yadda mutane za su kosa. Don manzon Allah ya ce khuzu min al-amali ma tutiquna inna Allah la yamullu hatta tamullu. Manzon Allah ya ce ku riƙa daga cikin ayyukan alkhairi irin aikin da za ku iya yi yau da kullum, domin Allah Maɗaukakin Sarki ba zai daina ba ku lada ba har sai kun kosa, kun daina aikata wannan aikin alkhairi da kuke aikatawa. To saboda haka ya jama'atul muslimin, a kullum in za mu yi aiki, mu yi wannan aiki domin Allah. Kada mu yi aiki don saboda a yabe mu a ce kai ashe wane malami ne, ashe wane kaza ne. Kada mu yi haka, don Duk wanda ya aikata aikinsa a wannan babi bai da lada, gobe kiyama zai tashi ba shi da komai, inji manzon Allah, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma na ƙarshe, minal julusi sani, daga zama na biyun kenan. Asaminata asharata, na 18 daga cikin sunnonin sallah, sai azzaidu ala miqdari tumaninati, wato yin ƙari bisa ga gwargwado na natsuwa da ake yi a cikin sallah. Yanzu kun ga idan muka duba jama'a, idan muka yi ruku'i mukan yi tasbihi sau uku. Wato tasbihin nan bayan idan mutum ya yi ruku'i, idan ka daidaita gabanka, ka miƙar da wato gadon bayanka, ka ɗan ɗago da kanka kaɗan, a wannan lokacin sai ka ce subhana rabbiyal azim so guda, to ka yi wannan ruku'in. To amma abin da ake buƙata sai ka ƙara ya dawo tasbihin nan su zamanto uku ko biyar ko bakwai ko wani abu makamancin haka. To za mu takaita a nan, a darasinmu na gaba insha Allah, in Allah ya sa muna raye, za mu tashi akan mustahabbai na sallah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntube na harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya gafarta muku baki ɗaya. Allah ya biya muku dukkan bukatunku, ya warware muku ilahirin matsalolinku. Allah ya kai ku Makka da Madina. Masu kallon wannan tasha, ma'aikatan cikinku, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka darajanku a gurin aikinku. ‘Yan kasuwa daga cikinku, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ƙara haɓaka kasuwancinku. Duk wani wanda yake da wata matsala, Ubangiji Allah maɗaukin sarki iyaye masa. Duk wani wanda yake da wata buƙata, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa. Allah maɗaukin sarki ya tsare ku daga dukkan wani abinki. Allah sanya albarka.